الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan safiya ta Lahadi 29 ga watan Zulhijja, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 8 ga watan 8 miladiya 2021, cikin wannan littafi na Maulan Mushawul Islami wasu Sa'adatul Anam, littafin Ruhul Adab, wanda muke duba wannan sharhi mai suna Maramun Nukhabi fi Tasili Ruhul Adab. Muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a da suke a shafin fasahar sadarwa ta Facebook, shafin Shura TV na Ɗarikar Tijaniya, ko shafin M Aminu Mai Diwani TV, ko shafin Zawiya. Haka nan waɗanda suke samu a wasu manhajoji na muryoyi kamar WhatsApp ko Telegram ko dukkanin sauransu, haka wanda suke samu a YouTube shafin Amina A ko Aminu Mai Diwani. Har yanzu muna cikin waɗannan baitoci wanda suke nuna mana tsantsar abin da sufanci yake nufi. Shi daman addini abubuwa guda uku su ake kira addini: al'islamu, al'imanu, al'ihsanu. Kowanne mataki ne, mataki bayan mataki. To irin waɗannan baitoci da Maulana Shehul Islam yake jawo mu a ciki yake nuna mana tsantsar yanda hanyar take. Haka ya kamata matashi ko duk wani musulmi wanda yake kan wannan gwadabe ya san menene gwadabansa, yaya hanyar take. Kada mutum ya dinga yin wasu abubuwa wanda shi yana tunanin haka hanyar take kuma ba haka hanyar take ba. Kaga idan aka kaucewa hanya ba za a samu abin nufi ba. Wa kullu man akata tariqa dalla fala yanalu al-maqsuda qalla aw jalla, kamar yadda mai talimi yake faɗa. Duk mutumin da ya kaucewa hanya ba zai samu abin nufi ba. Abin nufin nan nasa ɗan kaɗan ne ko mai yawa ne. Mun ji dai inda Maulana Shehul Islami ya lissafo mana wasu abubuwa wanda ke ƙasar da zuciya suke yi. Yana wa haka afatin tuka silqalba hubbur riyasati ashaddu aiba mazahun wa ghibatun jalisu su'i fuhushun namimatun wa nafsu su'i kaza hawa nafsi fala tattabi'i wa fiddina izhad bila tattabi'i. Tun daga yadda yake gaya ma sharrin son, wato son shugabanci, sharrin yawan kakaci, sharrin yawan yi da mutane, sharrin abokin zama, da sharrin yawan alfasha, da sharrin yawan gulma tsugudidi, da sharrin mummunar zuciya. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhama fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Nafsu nafsu ɗin nan kaza hawan nafsi fala tattabi'i, ya ce son zuciya kakkai biyayya ga son zuciya. Wa fidduna al'amarin duniya izhad, ka guji duniya bila tattabu'i, ba tare da maita santa ba, ba tare da maita da bala'in kwaɗayi akan dole wai sai ka samu duniya ko da ha maza ko da ha mata ko da yake haram ko da yake halal, a ce dole kai sai an ganka cikin wadata. Ka guji kanka, Allah gafarta mala. Shehul Islam ya ci gaba da gaya mana a baitin nan na 101 wanda muka fara shi a jiya. Jiya wani bawan Allah daga Kaduna ya ce ai su shekaran jiya suka yi murnar wannan littafin ya cika shekara 100 dindi. Eh, yake gaya mun, na gode Allah gafarta malam. Karatun jiya ne da ya ji sai ya rubuto mun, ya ce ai su shekaran jiya suka yi wato murnar cikar littafin shekara 100 dindi. To amma shekara 100 nan ji kake littafin kaman yau aka yi shi, musamman ma wannan baitin da muke ciki. Inda Shehul Islam yake gaya ma Kun hilsa baitin wa tazil kullal wara la tastatib akawila wala mira. Kun hilsa baitin wa tazil kullal wara la tastatib akawila wala mira. Kun hilsa baitin, malam, ka kaɗaita da wurin zamanka, gidanka ne, ɗakinka ne, kantinka ne, amma shiga cikin hargowa ta al'umma za ka yi wa kanka asarar rayuwarka ne. Kun hilsa baitin wata zil kullal wara, duk wata halitta ƙyale ta, algafa ta malam, nufi mai ita, nufi mai halitta Allah kenan. Magana a tara ta da magana, sunanta magana kawai. Magana sau magana a tara ta da magana, magana sunanta. Saboda haka akasarin al'umma hira da su ba ta da daɗi. Wannan shine magana ta gaskiya, wanda aje mun yi karatu cewar shi lamari na ilimi na addini, musamman ai promotion ɗinka ka tan maganar sufanci, mataki mataki ne. Da yake ma kullal wara, ana gaya ma kullal wara ɗin, sai dai an tsare kunka ne abokan tafiyarka, su ne za ku tattauna a Allah, kuna jin daɗi, kuna tattauna a lamarin manzo Allah, kuna jin daɗi, kuna tattauna a lamarin Shehu Tijjani Abul Abbas, kuna jin daɗi, kuna tattauna akan lamarin sahibul waqti, kuna jin daɗi, kuna tattaunawa akan bayin Allah na gari, sun rayu kaza, sun yi haƙuri da kaza, an cuce su lokaci kaza, sun yi haƙuri har suka kai inda suka kai. Irin wannan hira ita ce abin nema. Amma matuƙar ka haɗu da wanda kullum igira'insa duniya za ka nema, mulki za ka nema, in ba a yi da kai ba kakka haƙura sai dai ta ɓare. Waɗannan irin filo kullal wara ɗin, domin akasar nasu la ya'lamun, akasar nasu la yaqilun, qalilan ma yu'minun. Kaga yu'minuna mukami na bima kenan in an baro in an yi sama daga gidan Islam. Sai za ce wa tuzil kullal wara, kauce dukkanin hayaniya da halitta alaga ta malam. La tastatib akawilan, karatu ne na jiya. Kar ka daɗaɗar da kanka da hayaniyar cece kuce. Kullum baka jin daɗi sai za a yi cece kuce, sai za a yi hayaniya, wane yana jayayya da wane, wane yana neman ƙure wane, wane ya yi bincike a littafi kaza, a shafi kaza, wane ya faɗa. Sai ka gama tsaf, wani ce duk bai yarda ba. Sai ka gama bayanin gaba ɗaya sai ce duk bai yarda, sai duk ma bai yarda ba. Sai mun yi magana nan. Malami ya gama karatunsa da bincikensa, wani kawai gabotari, dan gabotari za a kira shi, kawai a ɗaga masa shayi ya sha sha ce duk malamai ma ƙarya su kaje bai san komai ba, amma ya ƙarya ta zo a lokaci ɗaya. To wata zil kullal wara kenan. Irin waɗannan hira da gaugau ba ta da wata fa'ida. Yace wala mira, kakkai jayayya, yau shekara 100 da maganan nan, kakka shiga cikin yan jayayya, mira jayayya. Allah raba mu da jayayya. Mu shagaltan ka shagalta da jayayya, baka da lokacin yau ta manzo Allah salati, baka da lokacin hailala da yawa, ba ana nufin ta lazimi kawai ba, baka da lokacin yawaita istighfari, baka da lokacin yawaita subhanallah, saboda gaba ɗaya ka tafi akan me zan samu in ƙurewa ne, zan nemo hujjoji don mu nuna musu mun fi su ilimi, mun fi su bincike. Ka gama bahasin tsaf, sai kuma a kiyarta ko daga ƙarshen wani na cewa bahasi nake, waye sai zo ya takara da ni, waye sai, duk mun ga ƙarshen irin wannan. Shine mira jayayya. To wannan karatu muka tattauna a jiya. Malam mai sharhin nan yake cewa qala fi lisan al-arab, mai lisan al-arab ya faɗa cikin littafinsa, idan aka ce alhilsu, wato kun hilsa baitin hilsu, a lugar zai magana akan lugar, shi malam zai magana hilsu din, abin da ake kira hilsu ko halasu duka ma'anarsu iri ɗaya ce, ko dai a rubuta da hilsu ko halasu, kaman inda ake rubuta wato shibuhu da shabahu, duk za ta zama fasarar su iri ɗaya, kawai canji ce ta luga ta lahajin wasu larabawa. Ko inda ake rubuta mislu ko masalu, ka iya ganin mislu ko masalu duk misali ake nufi, hilsu halasu duk abu ɗaya ake nufi, shibuhu shabahu duk zai zama ma'ana ɗaya. Kullu shay'in, duk abin da ya jibinci bayan raƙumi, kamar shimfiɗar raƙumi ko shimfiɗar da ake sawa a doki kafin a sa sirdi, ko a kumari a jikin jaki, an gane yayi, an san akumari, akumari shimfiɗar jaki, Ko shimfiɗar da ake sawa na liftin doki, abin da yake ɗamfare da jikin fatar dabba shi ake kira hilsu ko halasu. To ka zama haka a gida, ka zama haka a ɗakinka, ka zama haka a gurin halwarka, ka zama haka a gurin sana'a ka, sai dai in harkar ciniki ta zo, wannan kam neman halak kake. Sahabbai sun yi, asali dai manzon Allah ya yi kasuwanci, ba hana kasuwanci aka ba. Shi za muka ce a jiya, duk maganar da kaji kakkaji an samu tufka da warwara, babu tufka da warwara. Abin da karatu yake nufi, kada ka shagalta cikin hayaniyar ratatar zancen al'umma kawai, galibi za su satan maka rayuwarka ne kawai. Kun hilsa baitin. To wannan lugogi da malam ya kawo, rubutun kusan iri ɗaya ne, a wasali ake canzawa. To a luga yake kawowa, kuma ana samun irin wannan a kowace iriyar luga. Yanzu misali, tunda mu Hausawa ne, kaga ai Bahaushe wani idan ya zo zai sami canji a gurin ta zai akwai canji, ai canji muke cewa. To wani ma sanji yake cewa, akwai sanji, kai ka gane akwai canji, akwai sanji. Kaga dan bambancin da aka samu dan kaɗan ne, amma shi wanda ake wa yara ya gano haka. Akwai irin kamar irin bokiti, kaga wasu botiki suke cewa, botiki, wasu bokiti suke cewa, duk da dai asalin kalmar baturiya ce, amma dai shi Bahaushe ya Hausa da ita. Wasu ce bokiti, wasu ce botiki. Kaga duk waɗannan sukan iya zuwa a hanyar lahajar Hausa. Akwai wata ƙwaruwa, hawainiya take ko? Hawainiya ko mahauniya. Ka san wani ta zai na ga hawainiya, wani ta zai mahauniya. Ai akwai canji, amma ai duk sun yi takarubi, duk abu ɗaya ake nufi. To shine abin da malam yake so ya fito da kanmu. Wala Allah kai ta bincike ma za ka iya ganin wasu abubuwa. Ni na yi ta kallo, akwai kaman guri ko wuri, wasu idan za su a guri kaza ko a wuri kaza, amma duk wannan canjin bai cutar da kai ba. Kai ka gane guri, ka gane wuri, abu ɗaya ne da guri da wuri. An gane ko? Akwai bincike, akwai bincike. Ba kawai zai gane akwai canji ba, amma iri ɗaya ne. Bincike, bincike, akwai tabdili a cikin canjin. Wani ya ce an yi bincike an gano, wani ya ce an yi bincike an gano, bincike, bincike. Yanzu wanda wato wani ma ba zai gane akwai bambanci ba, amma akwai bambanci, amma abu ɗaya suke nufi. Shine abin da malam yake nufi dai. Ala ayi halin, abin da ake nufi da wannan kalma da Shehu Ibrahim ya kawo cikin wannan littafi, kada ya zamana shagaltuwarka da hayaniyar mutane, shine abin nema. Saboda yake cewa ya zo a cikin hadisi wanda Sayyidina Abubakar ya rawaice shi lokacin halifancin Sayyidina Abubakar, Allah ya kare ya gare shi, shine wa fi hadisi Abi Bakarin, a cikin hadisin nan na Sayyidina Abubakar, qama ilaihi Banu Fazara, akwai wata kabila da ake kiranta Banu Fazara, sai suka zo gurin sa, faqalu, suka ce, ya khalifata Rasulillahi, ya khalifar manzon Allah, nahanu ahlasul khayli, mu ahlasul khayli ne, ma'ana kaman malizanta da wakai ne mu, shine ahlas. Kaga hilsun nan kenan, da halasu da hilsu, in za a yi hilsu ahlasu kenan. Suka ce mu ba abota lizimtar dawakai ne, yuriduna luzuma, suna nufin lizimtar su da dawakai din, suna lizimtar bayan dawakai. An gane yayi. Wa nahanu ahlul furusa, wa nahanu ahlul furusa, wato furusi ya ce, wato mu ma abota wato kai farmaki ne, mu ma abota kai farmaki ne, shine abin da yake kawowa ana. Da suka ce su ma'abota wato lizimtar dawakai ne, sai Sayyidina Abubakar ya ce, eh, mun yadda, antum ahlasuha, ku ma'abota lizimtar bayan dawakai ne, wa nahnu fursanuha, amma mu wato dakaranta ne ko baradan fama ne a kanta. Ku kun iya hawan doki, mu kuma bayan iya hawan dokin, mu kuma gwarazan yaƙi ne a kanta, mu dakaran yaƙi ne mu, ko mu baradan yaƙi ne, su ne fursanu, fursan kenan, mu waɗanda su ƙwararrun yaƙi ne. Abin da ya sa malam ya kawo wannan hadisin dan ikama lugar nan tai kun hilsa baitin da Shehu ya kawo, to sai ka hadisin shine sai na Abubakar ya gaya musu haka, ai antum rabatuha wa sasatuha, ku masu horanta ne, masu lizumtarta ne, to mu kuma masu kai farmaki ne a kanta, mu zaratan dawakai ne, ma'ana masu wato ƙwarewa akan kai yaƙi a kansu. Shi malam ya ce wal murad inda shehi, amma fa duk wannan tafsiri da muka kawo ma, abin da Shehu Ibrahim yake nufi a wannan kalma al'uzlatu anin nasi, wato nesantar mutane, sufanci matuƙar bawa yana da hazzi a cikin sufanci, to idan tafiya ta kai tafiya zai ji hayaniyar mutane ta ne masa illa, shiga cikin hauragiya ta ne masa illa, faɗi ba a tambaye ka ba ta ne masa illa. Wanda ya san ribar kusatuwa ga Allah da samun riyadutun nafsi zai ji yaran da ake yi. Duk lokacin da ya fito ya ce zai ɓata lokacinsa a cikin hira da mutane babu gaira babu dalili, to yana ganewa kasuwarsa tana faɗuwa ne. Dandanan jarinka da ribar ka za a yi ba kuwa ba riba in dai za ka shiga cikin hauragiyar mutane. Na fata an fahimci wannan. In dai za ka shiga cikin hauragiyar mutane babu gaira babu dalili, za a jefa ma maganar da sai ka gwammace da baka zo an yi wannan tattauna da kai ba kwata-kwata. Wani sai jefa ma bakar magana ko al'amarin shehinka ko al'amarin shehin shehinka ko al'amarin janibi na ƙololuwar daraja, saboda jahili ne. Yanzu zan sai jefa ma magana. Yanzu kwanan can abubuwan da aka yi na su'ul adabu na kaza ma magana, wai ka ji mutum musulmi ne yake cewa to ai wannan ai yanzu ba za a yi nemi abuwa ba, ai Allah ma yana yin abuwa. To Allah ne yake a haƙƙin annabi ba zai abuwa ba. Ka koma cikin suratul tauba yanzu da ake ciki, munafikai Allah ta ba zai musu abuwa ba kwata kwata, saboda in an taba annabi Allah baya bari. Amma wani wai sai ce an taba Allah ma Allah yana abuwa, to janibin annabi Allah baya bari. Kaga hira da irin waɗannan sai su ɓata ma ranka. Ana ga yaƙi kana ga ƙura. Haƙƙin annabi shine wato haƙƙin da Allah baya bari. To kaga irin wannan gauga wani lokaci tattaunawa da su matsala ce, amma ko nan ga wanda ya san kasuwar irfani, ga wanda ya san kasuwar tafakkuri, shine zai gane kasuwar jarinsa yana faɗuwa ya shiga cikin irin wannan aurakiya. Amma wanda bai sani ba kawai zai tayi ya dinga ganin kamar ci gaba ne. To shine abin da Shehul Islam da yake nufi a nan, al-uzlatu anin nasi wal isghal bil ahammi, shagaltuwa da abin da ya fi muhimmantuwa, wato shine hilsu baiti din. Ya kawo hadisi shi mai littafin mai shari'a ya ce fa an Makhul, an karɓa hadisi daga Makhul, kala sai ya ce kala rajulun, wani mutum ne ya ce da manzon Allah, sai zo gurin manzon Allah sai ya ce da manzon Allah, mata kiyamus sa'a ya rasulullah, yaushe ne tashin alkiyama ne? Haka ya zo ya tambayi annabi, yaushe ne tashin alkiyama ya rasulullah? Kala sai manzo Allah ya ce mal mas'ulu an hadiya alama min as-sa'il, wanda yake tambayar tashin alkiyama, wanda ake tambaya bai fi wanda yake tambaya sani ba. Kaga akwai hadisi wanda Jibril ya zo gaban manzon Allah, shi ma ya tambaye shi irin wannan hadisin nan na cikin arba'un hadisi, shi ma malaika Jibril ya ce akhbirni an sa'ati, ko qala mal mas'ul an hadiya alama min as-sa'ili. To nan wani mutum ne ya zo a wannan hadisi na Makhul ya tambayi manzon Allah, sai manzon Allah ya ce ai wanda ake tambaya ba shine mafi sani fiye da wanda ya tambaya ba, walakin laha asharatun wa taqarubu aswaqin. Sai manzo Allah ce sai dai ita tashin alkiyama tana da sharuɗa, akwai sharuɗa kuma akwai kasuwanninta. Wato in tashin alkiyama ya kusa akwai kasuwannin da za su dinga ci. Da kaga irin waɗannan kasuwanni, ba wai kasuwa ta kasa na sai ba annabi ke nufi, wato wasu kasuwanni ne na yaran ƙarshen zamani za su dinga bayyana, su ne aswaqun din. Akwai kasuwannin da za su ke bayyana na alamomin tashin alkiyama, in ji sai na Rasulullahi. Kalu sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, ma ta qarubu aswaqiha, menene kusatuwar kasuwannin tashin alkiyama? Waɗanne alamomi ne suke da ma'anar kasuwannin tashin alkiyama? Kala sai ce kasaduha, karyewar duniyar kanta ta taɓarɓare, wa matsarun lana bata, da aikin ruwan sama da babu tsirrai sai ta'adi. Ana yin ruwan sama amma amfanin ya wa wani gurin ma ta'adi yake yi ruwan, ko kuma ga ilimi amma ba aiki. Kaga ruwan sama ne babu tsiro kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan suna daga cikin alamomin tashin alkiyama. Yace wa an tafshuwal ghibatu, in dai tashin alkiyama da kusa zaka ga yi da mutane Cin kasuwar da mutane aiki. Yanzu dai kaga masu mulki tun ba yan siyasa ba, jagora ya fi yarda da yan gulma, yan tsugudidi, wanda za su zo su ce sai kai, kai kaɗa ne. Wani ya shiga gidan yaɗa labarai ba kunya ba tsoro, ya sha shayinsa ya ƙoshi ko ya sha kununsa ya cika cikinsa, ya ce ba a taɓa yin gwamnati irin wannan ba. Tana faɗuwa zai sake hawa ya shige wancan ya ce ba a taɓa yin irin, to yaushe za a yi irin ta? Bayan ga wasu sun zo sun tafki Kano da Jigawa a ƙasa, a jiha ɗaya, sun yi aikin da har yanzu ba maimaita irin nasa ba. Wani kuma ya zo a yanzu sai kawai ya yi abin da ya, wanda ya na kirki Allah saka masa alheri, wanda ya na barna Allah ya bai mana duka misali. Amma wani ya hau ya buga ƙirji ya ce ba a taɓa yin gwamnati irin wannan ba. Kafin ya hau shi ma wani an gaya masa haka, kuma bayan ya tafi wani ma zai gaya wani wannan. Kaga giba za ta hau, ko kuma a zuga wani da wani. In masu kuɗi ne sun fi son yan kare kashi, yan haɗa faɗa, yan haɗa faɗa, yan haɗa rikici. Ɗan kare kashi ne zai zo ya raba Alhaji da ƴan uwansa, ya raba Alhaji da ƙannansa, ya raba Alhaji da yayyansa, kai ya raba Alhaji da babar Alhaji ma in yi wasa, irin wannan ƴan gulma. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan tashin alkiyama ya zo irin waɗannan za su yi yawa. Yanzu kaga kenan zai fara shi, inda yanzu zamani na gulma yayi yawa, wani jira yake kawai ka sa kasa ɗin gulma, to shine abokin hira da kai da shi. Amma in dai za ka gaya masa Allah annabi da wani ba. Manzo Allah ya ce to in kaga haka, daga nan fa ya ce wata ƙasar auladul baghiya, ƴaƴan zina, ƴaƴan karuwai, ƴaƴan fata, ƴaƴan gaba da fatiya su yawa a duniya, su yawa, tabara ta yawa, barna ta yawa, zinace zinace su yawa. Yarinya ba ta yi auren fari ba ta haihu ko ta zubar da ciki, duk irin waɗannan kaga sadakar rasulu, sadakar rasulul karim. Daga nan ya ce akwai daga cikin alamun tashin alkiyama cin kasuwar ƙarshen tashin alkiyama, in ji manzan Allah, wa ayyu azama rabbul mali. Annabi ya ce in dai kiyama ta kusa, in dai kaga ba wanda ake girmamawa sai mai kuɗi, in dai kaga ba mai mutunci sai mai naira, to ka fara tarkata kayanka ka shirya, tashin alkiyama ne. Da Allah da yaushe ake ba, da yanzu ake ba. Duk ilimin ka, duk tsoron Allah ka, duk gaskiyar kan baka da kuɗi, ganin ka ake kama baka da wayo. Shi ko mai kuɗin ko mai yayi ya samu, shikenan shi za a bi. Wani ana cewa wai ai kuɗinsa ba a san daga inda ya samu ba, shi ya san daga inda ya samu, shi ya fi kowa sanin daga inda ya samu. Amma ba tambaya, in aure aka zo kawai in ya zo da jibgegiyar mota da babban gida, ba tambayar asali, ba tambayar daga inda yake, kawai ya zo da asali. Ko da inda ya ƙarshe za a yanka ta ya kashe ta. Duk ba haka yake ba yanzu ne? Har a cikin addinin ma wai idan malami ba shi da kuɗi, za da ganin kamar wai ba albarkar makaranta. Waye gaya ma haka? Waye gaya ma kuɗi su ne albarkar makaranta? Aje wannan gidadancin da jahilci, ba dukiya ce albarkar makaranta ba. Albarkar makaranta ya haɗa addinin Allah. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am, in ji manzon Allah ya ga Sayyidina Aliyu. Yaɗa addini da yaɗa gaskiya da ilimi, wannan shine albarkan makaranta. Mutane su cire kansu daga wancan gidadanci na jahilci, cewa malami mai kuɗi shine mai albarka. Ba haka karatun yake ba. Aje algaba ta malam, kar ka wahalar da kanka. Ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya ma, in ƙarshen zamani ya zo, mai kuɗi shine babba a cikin mutane. Sadaqar rasulul karim. Manzo Allah yayi gaskiya. Manzo Allah yayi gaskiya. Eh, aya ko wadanda suke da jahili cewa in dai ka karanci kaza alqur'ani ka wuce talauci, to na aka karanci wannan kuma ake ganin a talauci, ai mun ga gani. Aya ko wadanda suka ja ta ƙarfin su, in dai kana da kaza a addini ka karanci kaza, ko ba sa faɗa, in dai ka karanci kaza ka wuce shan wuya. Ga sunan ɗayan masallaci wani lokaci ya fi su wadatuwa. Ashe kaga ba ka'ida ba ce dan ka karanci kaza a cikin addini, ka fake da addini karanta kaza shine zuwan dukiyarka. Ba haka karatun yake ba, ba haka karatu yake ba. Yawa, ku aje wannan fahimtar, ko tafi ku nema zaman nema ta samu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alamun tashin alkiyama wa ainu azama rabbul mali, mai kuɗi shine mutum. Duk wanda ya kuɗi shine da faɗa aji, shi ya fi kowa wayo. Ai ka san kasuwancin ne in ba kai kasa shi bai ma da ma Allah ne ba shi ba. Ya ta Karuna, inna ma utituhu ala ilmin indi. Shi Karuna ne da aka ce ji tsoron Allah, yake dukiyarsa ta ilimin sa ne ya ba shi. Shi kuma wannan da ya samu dukiya ki dalla sabo da sabo, ai kasuwanci ka san ai zamani in ba kai kaza ba ba za kai kaza ba. Da zara Allah ka masa tasgaro ya kare, sai kuma ya rasa inda dabarun suke.
Dukiya ba dabara ba ce, baiwa ce daga Allah. Dan wani muluniyar a yanzu aka yi masa wayo ka sayar da shi ma, kuma Allah ya ba shi kuɗin. Duk wayanka kuma baka da kokobo, ka ƙari bala'in wayanka kuɗin su ki zuwa. Zamani ne yanzu manzo Allah ya ce za a ji dinga girma masu kuɗi. Eh, wannan muna cikin babbar fitina yan uwa. Mu wallahi hatta a cikin addinin nan da muka faɗa, wallahi haka bala'in yake a yanzu. Ko taro za a yi na malamai, wanda ya zo da jirgin mota shine babban shehi, ko da ku barawo ne, ko da ɗan damfara ne, ko da ɗan 419 ne, ko da ɗan mafiya ne. In ya zo da jirgin mota, ga babban gida, ga manya-manyan motoci, sai ka ai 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 baka kai shi ba, baka ka a motar da ya zo ba. To wannan ba ma'auni ba ne, alaga wata malam aje can, ba ma'auni ba ne, kar ka zama baki daje a addini, ba ma'auni ba ne. Rabbul mali shine manzo Allah ya sake gaya wa sahabbai, yake gaya mana, kuna ji ai ko? Yace wa anta alu aswatil fisqa ko fasakati fil masajidi, a masallatai fasikai su je su tare. Eh, su ne da faɗa aji, inji Annabi Muhammadu. A je a tare a masallatai fasikai, wani ya gama rawar banjansa, wani ya gama rawar kukumarsa, wani ya gama tambelansa, kawai ya ga kasuwar ta ƙare, gurin aikin babu, ya yi ritaya, an hana shi kuɗin fenshinsa, daga yanzu sai koma sahun gaba. Ai ta barna a sahun gaba, ko babu ne? Duk gashi ne yanzu annabi ya yi gaskiya, Allah sai ya gaskata manzo Allah. Sai mutum ya ga gaba ɗaya hanyar barnar ta ƙare, hanyar cuwa-cuwar ta ƙare, aikin babu, ya koma Allah ga mu mun dawo. Sai a zo sahun gaba ta rigima, in ka je ma ya tattake ka, ya bankare ka. Da za ka taya gyara, ya ce kai yaro, tun kafin ai kaza kaza, to kuke ne? An girma an yi gototo ba san muhim ba, kuke ne? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, jama'a kuna jin karatun nan, ya ce wa anta aluwa aswatul fasaqati fil masajidi, muryoyin fasikai masu barna, wani lokacin ma har masu karatun, mutum ya tsaya kafin ya kai raka'a ɗaya a alƙur'ani ya yi ɓarna 10, kuma ana ji. Ka tausaya wa makarantan ƙur'anin da suka san me ake, kuma wai irin waɗannan su ne limaman. Kai mai saurare na ko mai ji na nan gaba, in baka san haka ba, mu mun ga haka, mu mun ga gaskiyar sayyidina Rasulullahi inda muke, mun ga wannan gaskiyar ta sayyidina Rasulullahi. Masu barna a alƙur'ani, dama kakkai tunanin ko an san fiqhu ma kwata kwata, kakkai nufi nan. Ai Qur'ani shine aula tukuna. To a Qur'anin ai ta tabar gaza, ana karere yawa Allah bakakensa da yanda ya saka manzo Allah, kuma ana cewa ai haka abin yake. To annabi ya riga ya faɗa, kaga yanzu sai zuciyar mu ta dan yayyafa mata ruwa, annabi ya yayyafa zuciyar mu ruwa, ya ce za a yi haka. Ko dandana a tada hauragiya a masallaci, da an dan yi wani abu sai hauragiya, kowa kuma ra'ayin sai wani fa bai taɓa zuwa gaban malami daidai da kwana 3 a jere ba, amma yanzu da an zo wani abu shi zai yanke hukunci kuma a cikin masallaci, shine mai yanke hukunci. Annabi ne ya faɗi wannan. Fasaka fasikai manzo Allah ya ambace su. Sai na wa an yuzhira ahlul munkar ala ahlil haqi, kuma ƙarshen zamani in ya zo, wato ma'abota barna, in bid'a, mummuna bid'a, su ne za su zo su hau kan masu gaskiya, masu kan sunna, su kuma sun sa wa kansu sunan su ne Ahlus sunna din. ‘Yan barna ne ta ɓargana suka zo na barna ta ƙarƙashin ƙasa da sunan addini, a ƙarshe raba kan mutane, kashe mutane, cutar da mutane, amma kuma waɗannan ne sai su hau kan masu gaskiya, kuma ka gama masu gaskiya kaman ba sa nan, kai kaman ba sa nan, kaman an fi masu gaskiya hujja. Annabi ya ce za a zo lokacin da wa an yuzhira ahlul munkari ala ahlul haqqi, ma'abota barna su ne za su fi ratata, su fi karaɗi akan masu gaskiya, kaman masu suka san komai. Ji sai na Rasulullahi. Sai jama'a, sadaka rasulul karim, annabi yayi gaskiya. Wanda ya zo da barna, dama su munafikai da aka ce wai zaki lahum, wai zaki lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun ala innahumul mufsidun. Da yawan haka ce kaf kai barna, wannan abu da kuka zo shekaru 40 baya ko makamancin haka, barna ce za ta haifar da matsala. A gyara muka zo, ai mu gyara muka zo. Daga ƙarshe sai a gano duk barnar ta addini ta cikin irin wannan kuma take fitowa. Annabi ne ya faɗi wannan.
'Yan barna ne za a ga kamar sun fi masu gaskiya hujja. Kaji in ji manzo Allah. Qala rajulun fama ta'muruni, sai wani mutum a cikin sahabban manzo Allah ya ce, to ya Rasulullahi, ni yanzu waɗannan abubuwa na firgita. Eh, ka a zamanin annabi ba. Ya Rasulullahi, ina zan yi? Me umarni na? Ina zan sa kaina? Kaga mu yi tambayawa ko ba mu yi tambaya ba? Magana na shekara 1400 da wani abu. Yace ya Rasulullahi, ya za a yi? Kala sai manzo Allah ya ce, firra bi dini kan ga irin wannan ka guji da addinin ka. Fa kun hilsan min ahalasu baitika, ka zama kai kaɗai. Hayaniya cikin jama'a ba ta da fa'ida. Shine kun hilsa baitin, kalmar ce haka kama hadisi akai. Yace daga nan irin jama'a da yawa mutanen ɗan hauragiya ba naka ba ne. Eh, kun hilsa baitin. Rawahu Ibn Abi Dunya. Ibn Abi Dunya ya rawaita hadisin, mursali ne. وعن عامر بن سعد قال كان سعد بن أبي وقاص في إبله فجاءه ابنه عمر، فلما رآه سعد قال أعوذ بالله من شر هذا الراكب، فنزل فقال له أنزلت في إبلك وغنمك وتركت الناس يتنازعون الملك بينهم؟ فضرب سعد في صدره فقال اسكت، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الله يحب العبد التقي الغني الخفي. رواه مسلمون. Hadisi ne na Imam Muslim. Yan uwa, wato daga Amir dan Sa'adu yake cewa Sa'ad dan Abi Waqqas, sahabuna na manzo Allah, sai ya tafiyarsa ya je ya tare cikin raƙumansa, sai ɗansa Umaru sai ya zo gurinsa. Sa'adin yana hango shi yake cewa, kai, ina neman Allah ya tsare ni daga sharrin wannan mahayi, Allah sa ba da sharri ya zo ya raɗe ni ba, saboda ni zuciyata ta tafi a abin da ta tafi, kada ka min labarin da shi yana ganin da ba haka ne ba, kuma ni ina ganin haka ita ce aula. Domin wannan karatun, yan uwa, wani karatu ne wanda in ba ajin ka zo ba, ba za ka gane me ake nufi ba. Da yawa kana cikin aiki ka fuskanta, in ka tsaya wani kuna tsayawa da shi a minti ɗaya sai ya baka haushi, domin hankalinsa ba irin na mutane ba ne, hankalinsa ya tafi wani abu, kai kuma naka tunanin yana wani abu. Jama'a, akwai irin wannan da yawa. Ni ina gaya muku wannan ne. Akwai waɗanda kwata-kwata hira da su wallahi ba ta da daɗi, ba ta da fa'ida. Tsayawa da kai da su ka ji ma me za su faɗa, wallahi ba ta da fa'ida. Kuma ba wai dan munkirai ba ne, a zuciyarsu ta yi istigiraki a duniya ne. Su gani suke ma abin da kake wahala kake, ko samu ne baka yi ba, ko dama ce baka samu ba. Yanzu na zai baka labarin guri kaza kaza, kuma duk ba gaskiya ba ne. To shi ya ce, to Allah ya raba ni da sharrin wannan wanda ya zo mun. Shine abin da sa dan Abi Waqas ya ce. An ina fata ana gane karatun nan. Yace Allah ya raba ni da sharrin wannan mayi. Fa nazala, sai wannan ɗana sau mure sa fa qalu, sai ya ce da baban nasa, an zalta fi bilka, yanzu kai baba kana nan cikin raƙuman ka, eh, wa gana mika, ka zo nan ka tare da kai da tumakanka, wa taraktan nasa yatanaza'una al-mulka bainahum, ka bar mutane duk ma mulkin da samun matsayin duk ka bar su, duk ka bar su suna ta rigima akan neman mulki, kai ka zo nan ka tare ya babana. Fa daraba Sa'ad fi zari, Sa'ad yadda ƙirjin wannan ɗanasa, saboda ba irin hirar da za ta yi masa bari. Jama'a, Allah sa misalin ya fito. Da yawa za ga wato na rasa da yanda zan misalta karatun nan, na rasa da yanda zuciyata za ta misalta wa al'umma karatun nan ta gane. Amma bari in ɗauko wani misali na gwamnoninmu na yanzu na arewa, daga na ɗan baya baya da aka da yawa za ka ji gwamnoni a baya wasu masu kishin al'umma suna cewa kai ɗan boko ka daina dogara da takardarka ko ta sakandire ko takardarka ta NCE ko wata diploma ko wani digirinka, ku kama sana'a. Ai wasu gwamnoni masu kishi suna faɗan wannan saboda sun hango ƙasar ga yanda za ta zo ta zama, cewa suna cewa wato ba lallai kai ɗan boko dan kai karatun boko, a lokacin da ɗan boko yake karatun boko ko ke digiri gani ke da ya fito aiki ne. Amma yanzu abin da wanda suke hangowa ai suna ganewa. Yanzu kwanan can sarki mai murabus na 14, ai masanin tattalin arzikin ƙasa ne. A lokacin da aka samu matsalolin ma'aikata a wata jiha daga jihohin arewacin Najeriya, sarki da kansa ya ce da malaman Kano suka kai masa wannan ziyara, yake cewa daman waɗannan abubuwan mun faɗa a matsayin mu na masana tattalin arzikin ƙasa, saboda mun kalli inda ƙasar za ta jewa. Kuma gashi yanzu abin da yake afkuwa kenan, kullum matsalolin kaman gaba ake yi. An gane yayi. Yanzu ko a shekaran jiya ana jin ai sarkin musulmai shine yake cewa kullum al'amuran tabarbare ake. To ai ba shi kaɗai ba, duk.
Duk mai hankali ya fahimci haka. Kaga shi kenan su waɗanda suka fahimci ilimin duniya suna kallon nan gaba za a samu tasgaro kaza. An gane ko? To haka na Allah yake shi kuma. Shi na Allah shi kuma istigirakin sa a Allah ya tafi, a lamarin manzo Allah ya tafi. Yana gano abin da kai baka gano ba, yana jin abin da kai baka ji. Saboda haka shi da yawa za ga wani hazo yanzu da yawa wani bayan Allah, wasu bayan Allah, Allah ya baka limanci. Zamani ya ci gaba, Allah gafarta malam. Eh? Zamani ya ci gaba, addinin ma akwai abin da su amawa sun tafi akan kaza suka sani. Shi kuma zamanin ya canja, ba wannan yake nufi ba, kaza zamanin yake nufi. Misalin sa ne da wancan ya gama wancan karatuttuka yana gani ya samu aiki da ya gama. Yanzu masu digiri, kashe kana yin masu digiri a yau, gwamnati ta tarayya ko state government ce tana neman masu takardun digiri za ta ba su aiki. In ba sa ba wani sai ya yi rauni a gurin saboda babu aikin. Dan sandan nan da mutane gudun su suke arewa, amma yanzu ka fito ka ce kana neman za ka ɗau ɗan sanda, kai hatta aikin soja da a nan arewa wasu gudun su suke, amma a yau ka ce kana neman za ka ɗauka ko wani aikin da kake gani mai wahala ne, mai yasa? Saboda babu aikin. Kaga shi kenan masanan ƙasar, masanan wannan fannin sun san abin da kai baka sani ba a lokacin da kake wannan karatun. Ina fata ɗan misalin nan ya fito. Alayi halin wanda ya istikiraki a cikin lamarin Allah, hirar da yake so ba irin da kake so ba. Wala Allah abin da kake masa fata kai kana ganin shine kololuwar abin da yake nufi, shi ba shine manufarsa ba. Ai da yawa yanzu malaman addini rigingimun da suke akan wasu abubuwa an fita daga wannan tsarin tintini. Ba na mantawa lokacin muna ɓangaren biyu ke san New South ɗin nan, ai wata rana an yi wani mako na Arabiya, abin da wani Farfesa ya tashi yake magana, ita da yawa sai ku ɗaliban Arabiya kun gama karatuka sai a tafi ba aikin, sai rigima a masallatai, sai rigima a majalisai, sai rigimar muƙabala. Wajen shekara nawa ne yake faɗar wannan, kuma ga shi san abubuwan da yake faɗa su ne suke abu. Ina fata a fahimta. To a nan Sa'adu ɗan Abi Waqqas abin da wannan ɗana sai kawo masa cewa wai ana can ana ta rigima a mulki, shi ba mulki, shi ta Allah yake. An gane? Fadaraba Sa'adu fi sadari fa qala uskut, ya ce yi mun shiru, ba na son wannan hirar, ni ba ta yi mun ba, ba na son irin wannan hira. To amini yana gamuwa da irin waɗannan. Akwai mutanen da wallahi ba na son tsaya da su, kowa ba na so su yi mun, saboda ni fatan da suke mun ba na son sa. Domin masoyinka ba zai ma wannan fatan ba. Shi masoyinka na kirki in ma zai ma addu'a sai ya ma koyi, amma Allah ya baka kaza, Allah ya baka kaza, ko wani ba Allah ta shi ta ki duk yanda za a yi sai mun zo, duk yanda za a yi sai an kwatar ma kaza, wai sai an kwatar ma kaza. A wasu shekaru na baya wani bawan Allah zo na hannu ulubu watan wa ulubu a sun shiri, mu ne kai, kai ne mu, sai daga baya sai gane shi ma ba masoyin ba ne. Karatun yana ɗan zurfi yan uwa, da yawa dai abin da na Allah suke so, bala Allah gama gari ba shi ne manufarsu ba. Kasuwar wani abin ta tashi, kai kuma kana ganin yana ci. Uskut, ya ce min shiru. Samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, ya ce ni na ji manzo Allah yana cewa inna Allah yuhibbul abda taqiyya, shi Allah yana son bawa mai tsoron Allah, alganiya mawadatacce, alkhafiyya wanda ya ja gefe daga hauragiya al'umma. Duk abin da mutane suke kafa wato kasuwar rigima a kansa ka kauce masa. Ga sanan da yawa, ai ta rigima na mukamai, ai ta rigima, wannan ya zagi wannan, wannan ya bata wannan, ga ayyukan da ake so ka shakalta da shi. To shine wannan hadisi Imam Muslim ya rawaita. Ya fassara ce wal muradu bil gani, da aka ce Allah yana son bawa alganiya mai kuɗi ko mawadaci, kaga da ma ne mai kuɗi yake nufi kadai. Alganiya a nan ginan nan wadatuwar zuciya, alqanu'u mai kana'a. Allah ya azuta mu da kana'a. Dan da yawa wasu kana'a ce ta musu wahala, ba su wadata da abin da Allah ya ba su ba. An gane yayi. Saboda haka za ga mutane suna cikin ɗimauta, suna cikin rabkanuwa, sun rasa inda za ka, saboda babu kana'a. Dan abin da Allah ya baka kai ka raina, kana ta ƙoƙarin zama, kuma shi alƙawarin. Ai na sha buga karatu.
Ai dan adam abun ka ja gefe ne kaga wai ya za a yi ne. Shi Allah ya rubuta talaka ne kai har abada, haka ne a azal, ko kaƙi ko kaso talaka na yi ka uta yau ko ka yadda ko baka yadda ba. Shi kuma Allah ya yanka masa kaza wahala, shi kuma ya ce dole sai ya yi kuɗi. Da sai mu tsaya mu ga wannan wanne ne zai yiwu, kai makahan wanda zai yiwu na Allah ne zai yiwu. To Allah ya yi wasu daman can haka za su tsaya, shi kuma ba ya ce bai yadda ba. Sai mu ga yadda za yi, in ma yake shi ba zai za sata zai ran da ya fara ta farko sai a kama shi. Ka san ba shi yana cewa wai dubun su taje da wai dubun mutum dubun barna za su ka to shi wannan kozo ɗaya ba wuri yayi ba. Ran da ya fara yanke shawara shi sata zai fara saboda dole sai kuɗi sai ya zo hannu. Sai ka je yan jarida suna me za ka ce, tana kaddara a ga kin kakura kai alaga ta mala. To kana'a ce babu jama'a, a ruhul adabu ake, a ruhul adabu ake. To kana'a, Allah azza mu da kana'a. Alkafiya, wato da ya ce alkafiya wanda ya bijire daga cikin hauragiyar al'umma ya fuskanci abin da zai amfane shi duniya da lahira. Allah ya shagaltar da mu da abin da zai amfane mu duniya da lahira. Amma ko shakka babu, wallahi tallahi wannan karatu da kuke ji muna yi a yau, wallahi mu yau ne kanau ne kuma taɓau ne a wasu abubuwa. Akwai waɗanda sun kallafa kansu ƙarya, suna kana kamar sun yi karatu mai zurfi na zamani, amma karatun su bai amfana da komai ba. Karatun nasu da shi da babu duk wasu ɗaya wasu da domin bai amfana da su komai ba, sai ƙarya, sai burin da ya ƙi tabbata. Da ka ɗaya da mutum zai ce ya yi cinikin mota ta ba shi da kokowa fa, wai so ke ma ƙarya ya jirga ka, kana kallon sa a tafin hannu ƙwaro, kana kallon sa ƙwaro a tafin hannu, amma shi ya sa ƙarya a cikin zuciyarsa. Amilatun nasiba. Eh to kaji dai abin da aka karanta yau. Akwai masu auraki a masallaci ko? Ko? Akwai masu kai a masallaci. Yanzu ba mazala ne ba a ce akwai masu kai babu? Akwai barayi ma. Akwai yan nan fara. Akwai waɗanda masu kai mai da masallaci kamfani. Nan ne gurin kuɗi, nan ne gurin bara. Eh? Nan ne inda za a fake a hawan bari kuma a ƙarya. In mutum ya tashi sharansa yanzu kwanan can wani limami a nan jihar Kano a can yamma da gari. Da ya tashi yana walwalo ya dinga zabga ƙarya. Sai gashi an ɗauko daidai gurin ƙarya aka ce kawo. Har yanzu bai kawo ba. Har yanzu bai kawo inda ya ƙarya ba. Kuma a kan mumbari kuma ranar Juma'a. To dama da irin na duk wanda su manzo Allah yake magana. Suna da yawa. Cewa da addini Allah ya tsare mu. Alfarman sayyidina Rasulullah. Ga lambar waya na alaga wata malam. Ni ma an ka je laifi na halka mu. Ayo alaga wata malam, ai kowane ɗan adam akwai gurin daidansa, akwai gurin kuskurensa. Kowane ɗan adam akwai gurin daidansa, akwai gurin kuskurensa, banda al-insanul kamil sayyidina Rasulullahi kenan. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama komai yayi daidai ne. Annabi komai yayi daidai ne. Amma ba haka ba, kana da kuskure, ina da kuskure. Eh, akwai da gaskiya alaga wata malam. Wala Allah ma wancan satin ba kusakuran namu ne ma suka gore mu muka ki zuwa mu ci gaba da karatun ba. Kuma yanzu da saura tili Allah ya yafe mana. Ga lambar waya nan 070 36 23 27 21. Insha Allah gobe in dai ba ruwan safe aka yi ba, za mu karasa magana akan wannan baiti na 101. Kun hilsa baitin wata zil kullal wara. Eh, la tasta'ib aqawilan wala mira. اللهم صل على سيدنا محمد
الفاتح لما
أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. آمين آمين.